Da ya haɗa mana. To bar kuma mu koma kan batun siyasa Faransa da ƙasashen da ta raina a yankin Afirka ta Yamma, inda rahotannin baya-bayan nan ke cewa shugaba Macky Sall na Senegal zai shiga tsakani domin rarrashin ƙasar Mali ta sake kulla dangantaka da ƙasar ta Faransa. A farkon watan Mayu ne dai gwamnatin mulkin soja ta Mali ta yanke dangantaka tsaro da Faransa, matakin da ya bada mamaki. To kan wannan batu, Sani Aliyu ya tuntuɓi Farfesa Ado Muhammad na tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmumin Jofo da ke Yamai domin sanin ko ƙoƙarin sasanta ƙasashen biyu abu ne mai alfanu.
To ba zan yi mamaki ba Faranshi ta yi amfani da kowace hanya don ta samu ta jawo Mali ta maida ta ƙalƙashinta, kamar yanda sai da ta yi gwabro ta yi mari ta maido Gine ƙarƙashin mallaka ta cikin shekara ta 1989, duk da Gine ta ƙaurace ma Faransa. Wato ita Faransa tana cikin wani tafarki na mallaka. In ka hidda wannan mallakai, to ita Faranshi ba wani abu ba ce.
Ganin cewa Mali yanzu kamar ta karkata zuwa ga ƙasar Rasha, shin anya shi wannan ƙoƙari na Macky Sall zai sami alfanu?
In Faranshi ba ta ci nasara ba wurin juyar da mulkin Assimi Goita, in ba ta sa 'yan ta'adda ba suka maimaye Mali, to Mali ba za ta dawowa ba, sai ta ci nasara ta yi hulɗa da ta wanda take so. Amma in Faranshi ta ci nasara, dole Mali sai ta dawo. In Afirka sun gane Mali in ta ci nasara ta buɗe kowa kenan, ta buɗe turba kowace ƙasa ma ta hita daga mulkin Faransa. Komi yana iya faruwa nan wurin. Ko Mali ta ci nasara mu kai gaci, ko Mali ta rasa cin nasara kuma sai wani karo.
Shin Farfesa, kana ganin cewa wannan sulhu idan ya yiwu ana iya kiransa abu mai alfanu ko kuma mai alheri ga sauran ƙasashe da ke yankin Afirka ta Yamma, domin su ma duka ana iya cewa akwai wannan matsala ta dangantaka wadda ta yi tsami tsakanin su, wato da Faransa?
Ba a fatan wannan sulhu ya yi nasara saboda abin da na ce baya. In sulhun ya yi nasara, mun sake kwaɗawa, mun sake durmiya.
Komi bai nasara.
Mallaka Faranshi kenan, sabuwar mallaka ta Faranshi wadda ta ɗauki wani sabon salo kenan, ba ya tagaci.
Kai ba ta yadda.
Cin kanmu ba, ci gaban ƙasashe. Ba a fatan ko kaɗan wannan sulhu ya yi nasara. Da ya yi nasara, ka tabbata babu wata ƙasa wadda za ta ƙara ɗaga kai ga Faranshi.
Farfesa Ado Muhammad kenan, malami a tsangayar tarihi a Jami'ar Abdulmumin Jofo da ke Mai. To daga batun siyasa a nahiyar ta Afirka sai batun kiwon lafiya, inda